Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu, inda zamu je kai tsaye zamu kawo muku ko kuma zamu faɗa muku wani sabon tsarin data na data offer na Airtel. A wannan data da zamu gaya muku yanzu amfani ne kaɗai ga masu amfani da layin Airtel. Shine kaɗai ke da wannan damar, kuma sabon fitarwa ne. So amma abin da kamata ku sani shine wannan data za su baka 2.4 gig a matsayin ₦500. 2.4 gig yana nufin data 200, sorry, data 2400. Amma wannan damar tana samuwa ne kaɗai ga masu shiga YouTube su kallo ko su downloading ko su uploading a YouTube dai haka, duk abin da za ka yi a harkar YouTube za ka yi da wannan data, amma daga ba nan ba kuma ba za ka yi amfani da ita a wani social media na daban ba. So amma dai duk da haka gaskiya wannan zai matuƙar ƙarfafa mana gwiwa sakamakon saɓanin yadda suke ba da shi a normal planning. Yanzu kai tsaye dai bara mu je mu duba normal planning nawa ne suke ba da data 2000 ma kawai. In so sai mu zo mu ga nawa suke ba da kuma ita wannan offer ɗin. To anan ne zamu bambance mu gane cewa mun samu asalin sauƙi sosai ba kamar yadda ake tunani ba. So bara mu duba mu gani. So kun ga anan a normal planning akwai 500 2 gig, amma daily ne kaɗai, ma'ana kwana ɗaya shine kaɗai za su baka 2 gig a ₦500 na kwana ɗaya. Kaga akwai anan akwai bambanci, shi wannan zai kwana ɗaya ne, shi kuma wannan da zamu nuna maka zai yi 2 days ne, sannan kuma bayan haka 2.4 gig ne ba 2 gig ba ne. Yanzu dai bara mu je kai tsaye domin nuna muku yadda za ku sayi wannan data mai matuƙar arha domin morewa kallo a YouTube. Da farko za ka sa *141* sai ka sa 514 kamar yadda kuke gani akan screen ɗina. So sai ka yi request. So idan ka yi request, gashi suna maka suka ce naira 500 for 2 gig plus 400 MB YouTube only 2 days. So sai suka ce 1 to continue browse, 2 kuma stop my data. Ma'ana idan kana buƙatar sayan wannan tsari sai ka danna 1 continue to browsing. Idan baka buƙata kuma sai ka danna 2 shine stop, ko kuma ka yi minimizing kawai. So yanzu idan kana buƙata misali sai ka danna 1. Da zaran ka danna 1 ka tura, bari ma mu tura tun da yanzu ba ina da kuɗi bane bare ya siya. So kun ga dear customer, you don't have sufficient time to buy this bundle. So ni bana da kuɗin da ya kai yin siya wannan datar a yanzu a layi na saboda babu 500. So amma idan akwai kuɗi a wayar ka, insha Allah kana danna wannan kamar yadda na danna za su baka, kuma za ka mori datar ka sosai. So amma abin da ya kamata ku ƙara sani shine wannan offer ne, ba wai normal planning bane. Saboda haka no offer yana nufin no be every time kuma no be everybody, ma'ana ba ko da yaushe ake badawa ba, kuma sannan ba kowa ake bawa ba sai wanda aka zaɓa. So amma za ka yi gwadawa kuma ko da baka samu a wannan lokacin ba, kar ka sare, za ka ci gaba da gwadawa har ya zamo ka zamo cikin waɗanda za a baiwa, saboda abin zuwan ta ne kawai, suna badawa ne sanda suka so kuma ga wanda suka so. So alhamdulillah dai wannan ba wani dogon bidiyo bane, iya abin da muka kawo muku kenan domin harkar karuwa kamar yadda muka saba kawo muku a wannan gida. So alhamdulillah muna godiya, sai mun ƙara jami'a da kuwa wani bidiyo na gaba insha Allah.